Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulul Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, in Allah ya kai mu gobe Laraba ƙarfe 9:30 za mu zauna da Shek Malam Nasir Shek Ado Musa Tafawa Balewa, za mu yi karatu a kan ma'aifiyarmu da ta bar duniya, bi ma'ana Saida Zaliya, maman Shek Abul Fatai, mamanmu duka gaba ɗaya. Shayi zai ɗan kawo silsilanta yanda aka samu Shek Abul Fatai da yau kake ganin wasu suke ɗan wondering cewa Malam Abul Fatai akan zantuttuka a kansa. Yau za ku ji inda ya samu asali. Mamansa malama ne kuma 'yar babban malami kuma waliyin Allah mai gudun duniya. Sa'an nan kuma ita kan kanta maman kowa ne da wanda in kana zaune tare da ita, zama kawai da ita zai sa za ka koya wasu ababa da yawa. Sa'an nan kuma da kan da take kamo ‘ya'yanta, in aka ce ‘ya'yanta ba ana nufin ‘ya'ya na jini kawai ba, ‘ya'ya na kusa da ita a jiki, kamar kan da ta kama shi Shek Abul Fatai da sauransu. Gwanin ban sha'awa, kana ganin akwai halaka na kirki, akwai kuma halaka na ban girma tsakanin ɗa da uwa da kuma tarbiyyar da ta yi musu. Duk waɗannan za mu ji a bakin Shek Man Nasir Shek Ado Musa, amma ga kaɗan za mu so Shek ya ɗan buɗe muna layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Shek.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sai.
Na'am. Maulana, akan ta'aziyya da za mu zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am sarki, a daidai wannan lokaci ina mika jaje ga dukkan al'umman musulmi, musamman masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na babban rashin da muka samu na wato jagora, in ce bacin da yasa ta ce jagora, ita ɗin shugaba ce kuma 'yar shugaba ne, ya ce ga Amirul Auliya'i, wacce kuma uwa ce ga ɗan uwanmu a Sheikh Abul Fatih Asani Attijani, sannan kuma mata ce ga babban malami Sheikh Malam Sani Al-Mudarris.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce Sayyidatuna Zulaikha, wanda ake mata lakabi da Sayyida Ummi. Allah ya mata rasuwa wato shekaran jiya kenan, wanda insha Allahu za mu ji daga cikin tarihinta, daga ɗabi'unta da kuma irin halayenta da asalinta da yadda ta ɗauko wannan haske, wanda har wannan hasken ya yi sarayani a cikin ‘ya'yayanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya mata rahama, Allah ya mata gafara, Allah kuma ya ba mu alkhairinta, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Alqur'ani.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ita sai da Ummi sarki, wato rasuwan nan ba wa shalfaci kawai aka yi wannan rasuwan ba.
Na'am.
Ni kamar ni in fasin zan ce maka wannan rasuwan wa mu aka yi,
Na'am.
saboda irin yadda muke da alaka da ita, wanda mun ɗauke ta uwa ce, amma ita kuma ko da yaushe in ka je wajenta za ka ga yadda kake girmama ta haka take girmama mutane, wanda wannan babu mamaki duk wanda ya san wane ne Shehu Aminu, kuma aka ce maka ita ƴarsa ce, a ƴaƴansa ma zaɓaɓɓensa ce, domin Shehu Aminu radiyallahu anhu, wanda ake masa lakabi da Amirul Auliya, ɗaya daga cikin jagorori na addinin musulunci wanda ayyukansu ga musulunci ba zai ɓuya ba, kuma saninsa kawai ya ishe ka saninta. Amma Shehu Aminu radiyallahu anhu ya yi ta haihuwar yara mata ba sa zama, ya tsaya ya ta addu'o'i. Lokacin da aka zo kafin a haife ta ke cewa insha Allah yadda za a haifa Allah zai bar mu.
Allahu akbar.
Ana ta mamaki yaya aka yi Shehu Aminu radiyallahu anhu ma ya san wacce za a haifa. Da Allah ya kawo ko sai aka haifi 'yan mace. Da aka haifa sai mata suna da suna Zulaikha, ita ce mahaifiyar Shehu Abdul Fati. Da aka haife ta ana ta tsoro irin yadda aka saba haifa su mutu. Ya ce insha Allah wannan Allah zai bar mini. Kuma tun daga kanta sai ya zamto duka mata in haifa suna zama.
Allahu
Shi yasa ma wani lokaci sukan mata lakabi da sai da barmani, saboda wannan abin da ya faɗa akan ta kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar. Wanda idan ka je ka zauna da ita zaka ga cewa lallai Allah ya bar ta kuma ta zama alkhairi, ta yadda ta taro ƴaƴaye da yawa, ta yi musu tarbiyya, ta zama kuma babban jagora a cikin wannan zawiya mai alkhairi da wannan gari mai albarka. Kuma ta haifo sirri da haske da yawa wanda ya zamto yau muryar Shawul Fati wajen ba da kariya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da rashin tsoro wajen ya tsaya akan gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abu ne wanda yake nadirin samuwa a cikin malamai.
Na'am.
Mutum ya tsaya bai damu da bakin jini ba, bai damu da zagi ba, bai damu da masu cin mutunci ba, burin shi kawai abin da ya gamsu da shi wajen martaban Annabi, sai an bi Annabi, sai an kiyaye haƙƙin Annabi, sai an kiyaye haƙƙin iyalan Annabi, sai an kiyaye haƙƙin sahabban Annabi, sai an kiyaye haƙƙin waliyan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abin lallai yana daga cikin tarbiyyanta, yana daga cikin haskenta, yana daga kuma cikin kiwonta, yana daga cikin kuma addu'o'inta, yana daga cikin kuma ƙarfafawanta. Kuma babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan dukkanin ta'aziyya da za mu yi ne kawai a matsayi namu mu ɗan adam. A ka'ida ko menene naka in ya tabu sai ka ji babu daɗi. Dama Allah ya gaya mana wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa Bashir as-sabirin. Allah ya ce mana alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ubangiji ce idan musiba ya same mu, wanda mu'minai za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
To wannan ne ya sa mu yi ta'aziyya, mu nuna jaje. Amma mu da muka halarci rasuwanta, Allah ya sani mun halarci jinyanta, mun halarci rasuwanta. Babu wani abin da take yi sai abin da ta saba yi. Ba wai abin da ba ta yi ba ne yanzu take, abin da ta saba yi shine salatin Annabi, la ilaha illallah, istighfari, wanda kullun tana salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 263 biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kullun ne wannan sharadi ne. Kullun tana la ilaha illallah, la ilaha illallah ɗin nan 300 cif, kullun ne wannan sharadi ne. Kullun tana yin istighfari, istighfari da shugaban istighfari tana yi, tana neman kusanci ga Ubangiji bayan karatun Alkur'ani da take yi. To har jinyanta nan da take yi, wallahi zuwan mu babu wani abin da take faɗi sai la ilaha illallah. Kalmar da take faɗi kenan. In kuma wani abu za ta ce a mata ma ta ce dan Annabi kuma kaza, sai da soyayya da manzon Allah da kaunata da Annabi, Annabi bai bace a harshen ta ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan hasali abu ne wanda zan gaya maka wannan ra'ayin aini a tare da mu muka zo jinyan farko, ba mu gari jinyan farko, amma dai mun zo mun riska kuma wannan jinya nata na biyu, wanda duk jinya shi Allah na saukarwa bawa ne don ya kankare mai zunubi. To kuma na biyu Allah sai ya mata wato tabbatar da ita akan abin da take kai na imani, abin da take kai na la ilaha illallah da karatu alqur'ani da shahada. Wannan kuma ta yawaita yin sa. Da kuma dama wannan abu ne wanda dama a kansa aka rayu. To muna mata kyakkyawan fata, muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe kurakuranta.
Amin.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sada ta da shugaban halitta ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya sada ta da maulan mu Shehu Tijjani, ya sada ta da maulan mu Shehu Ibrahim, da dukkanin bayan Allah na gari, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, albarkacin Alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba wa dukkanin iyalanta haƙuri, har da mu Allah ya ba mu haƙuri a cikin wannan al'amari.
Masha Allah.
Wannan jarabawa da Allah ya ɗaura mana, Allah ya ɗauke mana shi, Allah kuma ya ɗaura karaya, Allah ya gafarta mata.
Masha Allah. Amin.
A shawafati Allah ya ƙara ba shi haƙuri dukkanin ƴaƴayenta da dukkanin iyalanta da familin Maulana Amirul Auliya Isha Aminu radiyallahu anhu da familin dukkanin shehunanmu na Bauchi baki ɗaya, musamman ga baki ɗayansu wanda ake da alaka tare baki ɗaya.
Masha.
Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa su zama mana tanadi, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa su zamto masu ceto a ranar tashin Alkiyama, albarkacin Annabi Muhammadu, albarkacin Alqur'ani.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya haɗa mata kan yayayenta, Allah ya cika mata burinta, abin da ta roƙa mana alkhairi Allah ya tabbatar mana.
Masha Allah. Amin. Amin.
Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi. Na'am.
To, masha Allah, jama'a, insha Allah ƙarfe 9:30 agogo na Najeriya, insha Allah ka amanta za a iske mu a wurin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya Maulana. Mun gode sosai, mun gode.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode.
Shukran.
To,